Husaina wa Husaina, qatila wa qatila. Husaina wa Husaina, qatila.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. يا ليتنا كنا معهم فنفوز فوزا عظيما. Muna ƙara jaddada ta'aziyya zuwa ga al'ummar musulmi baki ɗaya, kuma muna miƙa ta'aziyyar mu zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma sauran ahlul baita alaihi salam da ma kuma manyan malaman mu baki ɗaya. Kamar yadda muka yi magana, muna magana ne dangane da hadafin fitan Imam Hussein alaihi salam ya zuwa filin Karbala, wanda muka ce akwai ra'ayoya da wasu suka kawo. Wato akwai wanda suke ganin kawai Imam Hussein alaihi salam ya fita ne domin a kashe shi, sai ya zama na cewa ba kashe shin bane hadafin. Wato hadafin kamar lazimin kashe shi, in aka kashe shin, wato sai ya zama 'yan Shi'a sukan taru su yi kuka ko wani abu makamancin wannan don su samu lada, wanda wannan kuma ba ra'ayi bane mai kyau. Kawai a ce shi kenan Imam Hussein sai ya kashe kanshi ko kuma ya kai kanshi zuwa ga halaka domin wannan hadafi din da suka ambata, alhali inda yana raye zai iya shiryar da al'umma kuma zai iya dora ta kan abin da zai kai ta zuwa ga samun wancan abin da suke cewa idan Imam Hussein alaihi salam ya kai kanshi, wato aka shahadantar, zai zama da cewa sun samu wannan dama din na su samu lada idan aka yi kuka ko aka raya zaman makokin shi. Akwai kuma ra'ayi na biyu inda su suka fi ƙarfi, masu cewa ya fita ne domin wato neman ya kafa hukuma, da kuma ra'ayin da yake cewa ya fita ne domin ya zama ya yi shahada. Bambancin waɗannan ra'ayoyi ɗin, shi wancan ra'ayin da yake cewa ya fita ne domin ya kafa hukuma, suna ganin cewa shahadan da Imam Hussein alaihi salam ya yi a ƙarshe, to kamar an samu asara wacce take mai girma, kuma ba wannan ba shi a cikin wato cikin abin da zai amfanar da wato musulunci kenan. Tabbatuwan shi a wannan lokacin ko kuma da ya samu natijan kafa hukuma din, to da shi ya fi, ko ba haka ba? Ta yadda maslaha su a wajensu a wannan lokaci din shine Imam Husaini ya rayu ya kuma ci gaba da gudanar da harkokin ilimi da kuma jagorancin al'umma da kuma shiryar da al'umma. Su kuma waɗannan masu ra'ayi na biyu suna ganin a'a, idan wannan shahadar da ta yi da ya yi shi Imam Hussein alaihi salam, wato kaman jinin shi da aka zubar kamar an shayar da bishiyar musulunci ne, kuma kamar yadda muka sani, wato ana shayar da bishiya din ne da jinanen shahidai. Saboda haka Imam Hussein alaihi salam ya shayar da jinin shi ne ga wannan bishiya din ta musulunci, wacce kuma albarkacin wannan gashi tana ta haɓaka har ya zuwa yanzu. Abu na biyu, shi wancan ra'ayin wato da suke ganin cewa Imam Hussein ya fita ne domin ya kafa hukuma, wato suna ganin cewa Imam Hussein alaihi salam bai san zai yi shahada ba, saboda haka ya fita ne domin ya kafa hukuma. Yayin da su kuma waɗannan wanda suke ganin cewa shahada ne hadafin shi, to Imam Hussein ya san zai yi shahada, kuma bal ya ma fita ne domin ya yi shahada. Sannan sai abu na uku shine waɗanda suke ganin cewa Imam Hussein alaihi salam wato ya fita ne domin ya kafa gwamnati, to suna ganin cewa to shahadantar da Imam Hussein alaihi salam, to kamar Imam Hussein alaihi salam ya yi hasaran wannan yaƙi ɗin da ya fita domin shi a zahiri, ko ba haka ba? Saboda a zahiri an shahadantar da shi, an kashe waɗanda suke tare da shi. Yayin da kuma waɗanda suke ganin cewa Imam Hussein ya fita ne domin ya yi shahada suna ganin lallai Imam Hussein, na'am, an shahadantar da shi, amma shi ya nasara. Kuma dama tunda ba hadafin shi bane kafa hukuma, tun fita farko da ganin lissafin abin da ke faruwa da ganin adadin shi ko adadin waɗanda suke tare da shi a wannan lokaci din da ma sauran waɗanda suke, wato da kuma waɗanda suke a wancan runduna din, zai lissafa cewa nasara ta zahiri ba tabbas ta samu ba. Saboda haka waɗannan dai su ne ra'ayoyi da ake da su. To amma dai akwai kuma ra'ayin da shi Imam Hussein alaihi salam din ya ambata cewa na ya fita ne domin ya kawo gyara. Wato ƙari akan haka, akwai kuma waɗanda suke ganin cewa Imam Hussein alaihi salam Fitan da ya yi da shahadan da ya yi wani abu ne wanda yake zartacce, wanda Allah ya riga ya tsara, babu makawa. Kuma tun lokacin, wato koma kafin a haifi Imam Husaini da ma bayan an haifi Imam Husaini, duk manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ishara ya zuwa ga haka. Dan a lokacin da aka haife shi ya faɗi haka, sannan bayan an haife shi ma ya faɗi haka, wanda kamar yadda ya tabbata a sunna da shi har manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ɗauki turba ko ƙasa ta wannan wajen da za a shahadantar da Imam Husaini da mala'ika ya kawo shi, ya bawa matar shi Ummu Salama domin ta aji. Wannan yana nuna cewa kenan abin da ya faru a Karbala ba wani makawa ne sai ya faru, ba makawa sai ya faru. Don haka ba wai Imam Husaini ya fita ba ne domin ya shahada, ba kuma ya fita ba ne domin ya kafa hukuma ko ya kafa gwamnati. Wato kawai wani abu ne wanda yake tsararre daga Allah. Na'am, ga natijojin shi nan muna gani, wato na wannan raya zaman makoki da ake, da kuma wato ya zama na cewa wannan shahadan da Imam Hussein alaihi salam ya zama kamar wani madubi na dukkanin Shi'a da ma dukkanin mutanen da suke da yan adantaka. Idan suka ji abin da ya faru, wato sukan tausaya, kuma hakan yakan sa a rayar da addinin Musulunci da kuma wannan mazhabin na Shi'anci. Sai dai iskalin da za a iya yi a nan shine, idan mun ce Allah ne ya tsara haka kuma ba makawa sai hakan ta faru, kenan kusan babu zaɓi kenan. Wannan kuma wannan aƙida ɗin ko kuma wannan nazariya ɗin ta cewa bawa ba shi da zaɓi a cikin al'amari ta saba da abin da 'yan Shi'a suka tafi a kai. Wato kamar da muka sani, ta fuskacin ayyuka akwai waɗanda suke ganin cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake yin komai, wato sun danganta komai da bawa yake zuwa ga Allah. Don haka Allah ne yake yin komai, ba bawa ba. Don haka bawa ba shi da wani dakal, shi kawai mahalli ne na wannan aiki din. Wannan kuma wani ita ce nazariyan Asha'ira. Akwai kuma masu ra'ayi na biyu da suke ganin a'a, Allah ya miƙa komai ne, ma'ana ya fawwala komai ne ga bayi, don haka Allah ba shi da wani sa hannu ko wata mashiga a cikin abin da bayi suke aikatawa. Akwai kuma wato nazariya ko ra'ayi na uku, wanda shine ra'ayin da Imamiya suka tafi a kan shi daga a'immansu alaihi wasalam, na cewa duk abin da bawa yake yi to yana da zaɓi, amma kuma Allah subhanahu wata'ala shine yake ba shi iko da kuma wato lafiya da duk wani abin da ake da buƙata domin yin wannan aikin, ta yadda ko da bawa ya so kaza, da kuma Allah bai bashi wannan kudura din ba, ba zai iya aikata ba. Da Allah zai jarabce shi da rashin lafiya, ba zai iya aikata wannan ba. Saboda haka akwai waɗannan nazariyoyi din da ake da su. To ta yaya za mu kauce ma wannan iskali din da yake cewa Imam Husaini ya fita ne kawai kamar yadda Allah ya tsara, don haka kawai shi kenan, ba wai da son shi ba ko yana so ko bai so? Wato yadda za mu yi amsa wannan shine, idan muka kalla a zuwa ga ayoyin Alkur'ani ko kuma muka koma zuwa ga mashi'a ko kuma irada ta Allah, za mu ga cewa mashi'a da irada ta Allah, wato dukansu kowanne ya kasu kashi biyu. Muna da mashi'a wacce take takwiniya, muna kuma da mashi'a wacce take tashri'iyya. Kamar yadda muna da irada takwiniya, sannan kuma muna da irada tashri'iyya. Wato akwai abu irada takwiniya ko mashi'a takwiniya, shine abinda idan Allah ya so ba makawa sai ya faru, ko ba haka ba? Kamar yadda Allah ya faɗa a wata aya cewa idza arada Allahu innama amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Wato kawai in Allah ya so abu, kawai sai ya faru, kawai sai ya faru, ba tare da wani wato wani muqaddimar ko wani abu. In Allah ya so abu, kawai sai ya faru. Wannan mashi'a ce takwiniya. Shin shi ma ne Imam Hussein alaihi salam haka ne, kawai Allah ya so kawai sai hakan ta faru, ko ba haka ba? Kamar yadda shi ma Imam Hussein alaihi salam din yake cewa sha Allahu ay yarani qatilan wa yarahunna sabaya. Wato Allah ya so ya ganni a kashe, ya ga kuma iyalan gidana wato an kama su a matsayin bayi ko a matsayin ganima. Saboda haka idan muka kalla za mu ga cewa akwai mashi'a ko kuma irada wacce take takwiniya, kuma kamar yadda wasu ayoyin ma na Alkur'ani sun zo da ita wannan mashi'a din, kamar yadda Allah yake cewa walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu, wato da ubangijinka ya so da ba su aikata ba. Haka ne? A wata aya ma yana cewa law sha'a rabbuka lam amana man fil ardi kulluhum jami'a, wato da Allah ya so da duk wanda yake akan ƙasa ya yi imani. Wannan wace iriyar mashi'a? Allah yana son kowa ya yi imani, amma wace iriyar mashi'a? Mashi'a ce ta tashri'iyya ake magana. Da a ce mashi'a ce takwiniya, Wato anan walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu, da Allah ya so su aikata ba, to da kenan kawai ba za su aikata ba, in dai Allah ya so ba za su aikata ba. Amma a kuma wani wajen akwai mashi'a wacce take tashri'iyya. Ita kuma mashi'a tashri'iyya ita ce wato kamar mashi'a ce wacce ta shafi wato Allah yana son abu amma da wasila. Wato kamar idan Allah baya son zalunci, Allah baya son barna, baya son kaza, sannan kuma Allah yana son aikin kirki, yana son a yi sallah, yana son a yi bauta mashi da makamantan wannan. Saboda haka sai ita irada mashi'a ta shari'iyya ko irada ta shari'iyya sai ya zama da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci bawa cewa ya aikata kaza, kuma ya umarci, ya hana bawa cewa kakka aikata kaza, wato ta hanyar umarni da kuma tsawatarwa. To ta nan ake samun ita wannan irada din wacce take tashri'iyya, wato Allah yana son abun amma kuma bawa yana da zaɓi a cikin al'amari din. Kamar yanzu Allah ya ce wa mutum ya sallah, to Allah yana son a yi sallah din, amma kuma bawa yana da zaɓi, ko ba haka ba? Haka in Allah ya ce misali mutum ya bar ƙarya, to kaga kenan me? Allah baya son ƙarya, amma bawa yana da zaɓi. Wannan ita ce mashi'a ta shari'iyya. Saboda haka abin da ya faru da Imam Hussein alaihi salam ba yana a babin mashi'a ba ce wacce take takwiniya, wato yana a babin abin da yake mashi'a ce wacce take tashri'iyya. Amma to kenan me Imam Hussein alaihi salam yake nufi da yake cewa Allah ya so ya ganni a kashe kuma ya so ya gansu wato an kama su a matsayin bayi? Sai mu ce abinda Imam Hussein alaihi salam yake cewa, wato Allah ya so in fita zuwa ga waɗannan jama'a ɗin, sai su yaƙe ni, sai in zama wato an kashe ni, ko ba haka ba? Sannan kuma Allah ya so in tafi da matana domin wannan tafiyar tawa da nake yi ta neman kawo gyara da kuma tsayar da abin da yake mai kyau da kawar da abin da yake mummuna ya zama na cewa ta samu kammala. Saboda haka wayannan matan da kuma iyalaina da na fito da su sai a kama su a matsayin bayi, ta yadda bayan kashe ni za su ci gaba da wannan tafiya din. Kuma kamar yadda muka gani, bayan an kashe Imam Hussein alaihi salam, waɗannan waɗanda aka kama kamar su Sayyida Zainab alaihi salam su ne suka tsayu da isar da saƙon abin da ya faru a Karbala, kuma suka jajirce kuma suka ci gaba da wannan tafiya ɗin da Imam Hussein alaihi salam ya faro, wacce aka shahadantar da shi a kanta. Saboda haka Allah ya so hakan ta faru, amma mashi'a ce wacce take tashri'iyya. Da haka wannan amsa da zamu iya badawa ta farko kenan. Amsa kuma ta biyu da zamu iya cewa shine abin da muka ambata a baya, Imam Hussein alaihi salam da kanshi yake cewa wato ni ban fito ba, haka ne, ma kharajtu ashiran wala babra, wato ban fito domin ina daga cikin mutane wanda suke miyagu ko kuma ina daga cikin waɗanda suke azzalumai ko maɓarnata ba. Yawa, to kaga nan ne ya danganta fitowar shi zuwa gare shi, bai ce da kila Allah ne ya sa shi ya fito, tunda masumi ne, da ya ce Allah ya sa ni in fita, ko Allah ya wajabta man fita, ko Allah ya tilasta man fita. Amma sai ya danganta aikin ya zuwa ga kanshi, wanda yake nuna cewa ya fita ne da san ran shi kuma da zaɓin kanshi. Kuma menene dai dalilin fitan shi? Shine dai kamar yadda muka ambata cewa ya fita ne da nufin kawo gyara a cikin wannan al'umma din sakamakon abubuwan da suka faru, kamar yadda muka ji yanayin da al'umma ta kasance a wancan lokacin, wanda dole ana buƙatan gyara, wanda kuma shi Imam Hussein alaihi salam shine aula, shi yasa ya tashi ya tsaye da wannan gyara din, wanda a ƙarshe kuma aka shahadantar da shi. Wanda in ya zama haka cewa Imam Hussein yana da zaɓi, kenan waɗanda suka kashe shi ma suna da zaɓi akan su kashe shi. Saboda haka ba zai yi a ce tunda in ya zama Allah ne ya tilasta hakan faruwa, to dan me za a ba wa Imam Hussein lada har ma a yaba mashi a abin da yi? Dan me kuma za a azabtar da waɗancan dan saboda sun kashe shi, alhali Allah ya riga ya tsara haka? Wannan aƙidan jabaru kenan. Amma idan ya kasance cewa mashi'a ce ta shari'iyya, Allah ya so haka, wato a babi na Imam Hussein yana da zaɓi, to kuma hakan ta kasance Imam Hussein ya ga cewa aula shine wannan, kamar yadda ya faɗa a cikin maganar shi, wato an ba shi zaɓi ko dai ƙasƙanci ko kuma ya zama ya zara takobi, he ya zaɓi cewa ya zara takobin nashi, ya ce wato ƙasƙanci ya yi nesa ga bari na, kamar yadda muka sani yana cewa haihata min zilla. Saboda haka wannan kenan Imam Hussein alaihi salam ya cancanci yabo, Kuma ya cancanci lada, kuma ya fita ne bisa zaɓin ran shi domin bawa addini kariya. Su kuma waɗanda suka kashe shi sun kashe shi ne bisa zaɓin su, kuma sun cancanci a danganta aikin ya zuwa gare su, kuma sun cancanci zunubin, kuma sun cancanci wannan hukuma din. Ba za a yiwu a ce wai haka Allah ya so ya faru da irin waccan ma'ana din ta takwiniya, kamar Allah ya so halittar abu kawai sai ya faru. Wannan dai shine, wato a nan za mu tsaya insha Allahu, sai kuma a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.